Daga ƙasashen ƙetare, Firaministan Birtaniya mai barin gado Rishi Sunak ya fice daga fadar gwamnatin ƙasar bayan kayen da jam'iyyarsa ta sha a zaɓen ƙasar da aka gudanar a ranar Alhamis. Cikin wani takaitaccen jawabi da ya yi kafin fitarsa daga fadar, Mr. Sunak ya ɗauki alhakin rashin nasarar da jam'iyyarsa ta Conservative ta yi a zaɓen. Rishi Sunak ya kuma gode wa duka 'yan takarar jam'iyyar da tawagar yaƙin neman zaɓen jam'iyyar kan ƙoƙarin da ya ce sun yi a zaɓen. Haka kuma ya bai wa 'yan majalisar jam'iyyarsa da suka rasa kujerunsu a zaɓen. A yanzu Rishi Sunak ya nufi fadar Sarki Charles ta uku ta Buckingham domin miƙa takardarsa ta murabus daga matsayinsa na Firaministan Birtaniya a hukumance. Jami'an tsaron gaɓar tekun Mauritaniya sun tsamo gawarwakin baƙin haure 89 daga teku wanda kwale-kwale ya kife da su a ranar Litinin. An ceto mutane tara da suka haɗa da yarinya 'yar shekara 5, amma wasu da dama sun ɓata. A cewar wanda suka tsira, kwale-kwalen da suka cike ya taso ne daga yankin iyakar Senegal da Gambia. A makon jiya ne ɗauke mutane 170 jirgin ruwan ya kife ne a gaɓar tekun kudu maso yammacin ƙasar Mauritaniya. Ƙasar Mauritaniya dai ta kasance wata muhimmiyar hanya ta baƙin hauren da ke yunƙurin isa Turai daga yammacin Afirka ke amfani da ita. Dubban kwale-kwale ke tashi daga kowace shekara, inda tsibirin Canary, wani ɓangare na Sipaniya, ya kasance wurin da aka fi zuwa. A bara kusan baƙin haure 40,000 ne suka isa tsibirin Canary a cewar gwamnatin Spain, inda adadin ya ninka na shekarar da ta gabata. Ƙungiyar agaji ta Caminando Fronteras ta yi ƙiyasin cewa sama da baƙin haure 5,000 ne suka mutu a yunƙurin shiga ƙasar Sipaniya ta teku a cikin watanni 5 na farkon shekarar 2024. A watan Afrilu, Tarayyar Turai ta baiwa Mauritaniya tallafin Euro miliyan 210, kwatankwacin dalar Amurka biliyan 225, inda aka ware kusan Euro miliyan 60 don yaƙi da ƙauran 'yanci rani zuwa Turai ba tare da izini ba. Don jin rahoton hasashen masana yanayi da ka iya faruwa nan birnin Kano da kewaye har ma da wasu ƙasashen ƙetare, ga wannan rahoton.